Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, tsakiyar namba. To bayan kuma manya-manyan sabulai da hanyoyi da muka zo muku da su na rawanai da jinnu da iska, wadda alhamdulillah wadda suke da rabo sun amfana, masu ayyukan alkhairi sun yi, masu abubuwa sun yi, alhamdulillahi. Kuma muna godiya da masu kira da masu sanar da mu sirrikan da aka yi nasara a kansu da kuma waɗanda Allah ya nufa ba a yi nasara a kansu ba. To muna godiya gaba ɗaya da waɗanda suke ziyartar mu da kuma masu yi mana wani abu na hadiyya, ba wai don mun tambaya ko don abin ya fi ƙarfin mu ba. To muna godiya gaba ɗaya baki ɗaya, muna addu'ar Allah ya haɗa kawunan mu, da masu turawa 'yan uwansu da masu turawa group group da kuma masu tura sauran wasu gidaje da masu ɗora a tasha tasha nasu waɗanda ba su canja bayanai ko maganganun da muka yi. To muna addu'ar dukkaninmu Allah ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To insha Allahu shi wannan hayaƙi da za mu kawo muku hayaƙi ne na buɗewa harkokinka. Shi wannan mujarrabi ne insha Allahu. Duk wanda yake so ya samu manyan kuɗi ko kuma ya samu jama'a ko kuma ciniki a kan harkar kasuwancinsa ko kuma ya samu buɗi a cikin lamarin neman abinci ko kuma a cikin lamarin neman a harkar almajircinsa ko kuma a cikin aikin da yake ko kuma a cikin abubuwan da yake, to insha Allahu wannan sirri haka yake. Za ka samu wannan abu da kake ganin sa a jikin wannan hoto, insha Allahu idan ka same shi za ka dake shi ya zama dakan hayaƙi insha Allahu. Za ka samu turaren assalamu alaikum da kuma turaren amarya, ka juye shi a cikin wannan hayaƙi, ka cakuɗe su, ka haɗe sosai. To in ka haɗe sosai insha Allahu za ka dinga yin hayaƙi da shi. Wanda yake so ya samu har da mata da maza ya zama suna zuwa gurinsa daga nesa, zai samu minti ko alewar ɗinya ya daka ya zuba a ciki. Wanda kuma zallar maza yake so ya zama zallar maza ne da manya-manyan mutane da manya-manyan ma'abota ɗaukaka, zai samu alewar ɓasgwara ita ma sai ya daka ya zuba. Wanda ya zama yana son mutane maza da mata ya zama sun zo gurin shi, ya zama kowane irin mutum yana sha'awar mu'amala da shi akan harkar kasuwa ko akan harkar makaranta ko akan harkar saye da sayarwa, to insha Allahu shi kuma abin da zai samu, zai samu kwakumeti, zai dake shi sai ya zuba a ciki. Wanda kuma kawai yana so ya hayaƙin ne sai ya iya wa'incan sauran kayayyakin. To insha Allahu yadda za a yi amfani sai za a dinga hayaƙi da shi kullum da safe ko kuma yamma ko kuma da daddare, musamman bayan sallar magariba. To insha Allahu za ka samu biyan buƙata, za ka ga abin mamaki a tattare da wannan sirri insha Allahu. Sirri mujarrabi ne insha Allahu. Ku je ku jarraba shi ku gani insha Allah. Wannan sirri izinin shi mutum ya tura ma 'yan uwansa da ma'abota harkar kasuwanci, kuma za ka iya yin sa da yawa domin ka iba ma wasu, ba laifi ba ne su baka hadiya ko su yi maka wani abu. Za kuma iya haɗa shi da yawa a rarraba jama'a kowa ya samu. Za kuma iya yin shi wanda za a dinga raba ma masu zuwa neman addu'a gurinka insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Wanda yake so ya nasara akan harkarsa ta tafiye-tafiye zai dinga turara ƙafa, wanda yake harkar ƙwallo zai dinga turara ƙafarsa da shi ne, wanda kuma yake so zai sikirinin ko yake wani abu zai dinga turara jikinsa gaba ɗaya da shi. Wannan sirri da kuka gan shi, wannan sirri da kuke ganin shi yana da amfani sosai. Matar da take so ta koma gidan miji, gaba ake turarawa da shi ana kiran sunan mijin. Wanda yake so abokin hulɗarsa ya dawo zai turara cikinsa da fuskarsa da shi yana kiran sunan abokin hulɗa. Namijin da yake so matarsa ta dawo shi ma zai turara gaba da shi ne yana kiran suna da lokaci da sa'a da kwana da yake so ta dawo. Wannan sirri yana da abubuwa muhimmai, abubuwa na nuna insha Allahu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609.